Kai Biliya, lokaci yayi da ya kamata ka bambance matan da kake kawowa daga waje da kuma matar da ka ije a gida.
Manyan mata aikin da suke yi na taimako shi kaɗai ne a fili, amma na ɓoyen da suke yi sai dai mu ce a'uzu billahi.
Maza maza ki je ki samu ADC a nemo min ita, a fito min da ita, a kawo min ita nan.
Aisha.
Ba zan dawo ba, ka ƙyale ni.
Na rantse da girman Allah kwabo na ba zai sisi ba sai an biya ni kuɗi na gaba ɗaya, na gaya muku wallahi.
Wallahi sai na kashe ka.
Kai ɗin banza, kai ɗin banza, akan 1000 saka sa mana ƙasar ka.
Yanzu idan aka barki sai ki fitar da su a cikin gidan bayan kuɗin da sunansa aka samu aka sayi gidan.
Wallahi ni ma ba zan daina ba. Kuma ka kama kanka, daga yau babu ni babu kai, kar ka ƙara zuwa inda nake, na dai gaya maka.
Wannan foundation ɗin tamu ta ƙarya ce, ta cuta ce, sannan akwai wasu mutane da zaka ga suna yi, wasu duk ƙarya ne, don haka mutane a kiyaye.
Ku taimake ni mu kama shi.
Allah ya isa tsakanina da ke kan. Dama irin abin da kuke aikatawa kenan a manyan mata?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Manyan mata aikinsu su kawo gyara.